Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Zaid dukansu su suka rawaito cewa manzan Allah sallallahu alaihi sallama yana nau'anta alola. A wani wurin zai yi alola ɗai-ɗai, a wani wurin kuma sai alola biyu. Wanda muka karanta a baya kuma na Uthman dan Affan sau nawa? Sau uku uku. Na Ali ibn Abi Talib sau uku uku. Wata riwayan ta Abdullahi ibn Zaid ita ma uku uku. Ana fahimta? To wannan hadisi, abinda wannan hadisai guda biyu abinda suke gaya mana shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nau'antawa. Idan dalili ya kama wanda zai yi alola sau uku uku, sai ya wanke uku uku. Jikinsa a bushe yake, ya jima bai yi alola ba, tashi yayi da safe. Kuna gane misali ko? A halin tafiya ake, kaga wannan duka akwai buƙatar, ko an yi aiki ƙura ta taɓa jiki, kaga wannan duka akwai buƙatar a wanke sau uku uku. Amma ya yi alolan magariba, sai aka zo za a yi sallar isha'i, kuma bai je ko ina ba, sai je yana so ya jaddada alolar. Ana fahimta? Sai ya iya yi sau nawa nawa? Sau ɗaya ɗaya. Ya shiga ya yi wankansa ya fito, kuma ba wankan tsarki ba ne. Da ya fito yanzu duk jikinsa a jike ke, sai zo zai yi alola, sai ya wanke sau nawa nawa? Sau ɗaya ɗaya. Na fata ana fahimta. To wannan ne yasa zaka ji wata rana sai ya yi alola sau ɗai ɗai, wani wuri ya yi sau biyu, wani wuri ya yi sau uku, wani wurin kuma ya sirka. Gabar da take buƙata a yi uku sai mata uku, gabar da idan an yi ɗaya ta isa sai a yi ɗaya, gabar da take buƙata a ɗan ƙara a yi tsaka-tsaki sai ya yi biyu, gwargwado yadda zai ji cewa ya cika abin da ya ce wa asbighil wudu, ka cika alola. Don haka idan ya ji a wannan gabar a wankin farko ya cika, sai ya wuce na gaba. Idan ya je gaba ta biyu sai ya ji ɗaya ba zai yi ba, sai ya ƙara na biyu. In ya je wani wurin kuma sai ya har uku. Don haka dai buƙatar ita ce asbighil wudu, ka cika alola. An fahimta? Don haka wannan hadisi, waɗannan hadisai guda biyu suna nuna mana cewa wanki sau uku uku yana cikin sunnonin alola, ba wajibi ba ne. Ko da a cikin gaɓoɓi na farilla ne, wankin farko shine na wajibi, amma wanki na biyu da wanki na uku fa sunna ne. Abin da zai sa wanki na biyu da na uku ya zama wajibi shine da kai wanki na farkon sai baka yi asbigil wudu ba, bai cika ba. Ina fata ana fahimta. Da ka wanke kafarka wanki zubin farko, sai wani wuri bai gama samu ba, to na biyu ma wajibi ne, na uku ma wajibi ne, har sai ya gama wankuwa. Amma idan a wankin farko ya wanku, to sauran sun zama sunna. Don haka wankewa uku uku, wankewa a cika uku uku sunna ne, ba wajibi ba. An fahimta? Sannan fa'ida ta gaba ita ce, wato ya halatta a rinka yin tanawu'i a cikin ibada idan dai sunna ta zo da shi, kuma yana da daɗi irin wannan. Yana daga cikin sauƙi irin na shari'ar musulunci, sai ta zo maka da tanawwu. Inda an ce kullum uku uku aka za a yi, ɗan adam wani lokaci yana jin gajiya da salo iri ɗaya. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kawo maka salo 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 na nafilar dare kala kala, salo salo na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato siga siga, salo salo na tahiya siga daban-daban. Ana fahimta? Salo salo na kira'ar Alƙur'ani, kira'o'i daban-daban. Duk wannan saboda in ka ji wannan ka ji daɗi, in aka zo wancan sai ka ji ka ƙara jin daɗi. To haka ne a wajen alola, duk abin da a sunna ta zo da shi nau'i nau'i, to kai ma ka ɗauke shi a haka. Yau ka ɗana wannan, gobe ka ɗana wancan, amma ba wai gwargwadon son ranka ba, gwargwadon halin da buƙatar lokacin ya kama. Ana fahimta? Sannan wannan yana nuna mana cewa duk inda ake da nau'i kala-kala, kar ka aibanta mutum don yayi wanda kai ba shi kake yi ba. Yanzu kai ka zo za ka yi alwala, sai kai uku uku, sai wani ya yi ɗaya ɗaya, sai ka masa inkari ka ce kai asbigil wudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam tawadda thalathan thalathan. A'a, ba'da an tawadda thalathan thalathan kadhalika tawadda marrataini marrataini wa tawadda marratan marra. Ana fahimta? Shi yasa galibin abubuwa na ibada, idan kana koyon sallah, kamar yadda zamu zo mu je a can gaba, za ga nau'uka daban-daban. A wani wurin ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai yi tahiya sai ya haka da yatsun.
Wani wurin kuma kaga ya yi haka, aqada 33. Wani wurin kuma ya haka. Ana fahimta? Wani wurin ya yi haka. Haka idan ya zo addu'a yana da salo-salo har wajen guda shida. In zai addu'a ya haka, ya kalli tafukansa sama. Idan zai yi addu'a ya ɗaga ya fuskantar da su suna kallon fuskarsa. Wani lokacin in ya hakan ya raba, wani lokaci na haka ɗin da suke kallon sama ya raba, kaga huɗu kenan. Wani wurin kuma ya ɗaga hannayen sama kamar da yake yin roƙon ruwa, kaga nawa? Biyar kenan. Wani wurin kuma ya kife su ma haka sai su kalli ƙasa idan an zo cikin babban bala'i kenan. Kaga duka wannan nau'i ne wanda yake nuna duk lokacin da aka zo kan wato dalili ya kama sai a yi salon da ya dace da irin lokacin. An fahimta? Don haka kar ka zo ka ga mutum yana irin wannan, kamar da Shekul Islam bin Taimiyya ya ce, da wanda ya zo zuwa sujada sai je da gwiwa, da wanda ya zo zuwa sujada sai je da hannu, duk yayi. Ba an ruwaito wannan, an ruwaito wannan ba. Malamai sun yi saɓani, waɗansu su ce da gwiwa, waɗansu su ce da hannu, duk wanda kai yayi. Shin idan ka tashi daga ruku'u za ka sake mai da hannu ka ɗora a kan ƙirji ko za ka sauke? Waɗansu suka ce za ka sake ɗorawa, waɗansu ce za ka sauke. Duk wanda kai yayi. Tunda waɗannan sun ce, waɗannan sun ce, kuma duk annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka ce. Idan ɗaya yana da rauni ne, ɗaya ya fi ɗaya bai da inganci, to shine sai ka ɗauka, sai ka ɗauki ɗaya. Amma in dai ba haka ba, to abin nan aljam'u aula min tarjih, kuma sai ka yi tanawu'i. An fahimta ko?